Azizan Baba, babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Daga breakfast sai breakfast, baka dawowa lunch, baka yin dinner tare da mu, baka duba son me muka yi maka ni da 'ya'yana. Ɗan jim yayi yana tunanin yadda zai yi ya rarrashe ta, sannan ya ce, "Haba Hadiza, da haka nake? Wani uzuri ne ya tunkaro ni. Akwai wasu daga ƙasar Itali da muke son ƙulla harkar canji da su, mutanensu na nan ƙasar, wanda ake so na zama idonsu a Najeriya gaba ɗaya. Abubuwa ne suka yi yawa, haba matar aljanna, farin ciki na, I'm so sorry my only wife." Sokuwar tuni ta fara saukowa, sai ta shiga jikinsa, wani ƙamshi na daban ta ji. Cikin razana ta kuma kai hanci jikinsa, da sauri ta ce, "Wani turare nake ji a jikinka kamar na mace." Dadi ya haɗa rai, don ya san suna hira da Hajja Fatu. Wani ƙwaro ya hau jikinsa, ta sa hannu ta kaɗe masa, wanda hakan ya sa ƙamshin kumra ya zauna a ƙirjinsa. "Zargina kike yi ko? Kin ban mamaki Hadiza. Tun da ƙuruciya ban bi mata ba sai yanzu da na fara manyanta. Me kike nufi da hakan Hadiza?" Ya raka mata tsawa, sai ta hau kuka tana faɗin, "Ni ban zarge ka ba, kawai na ji ne kamar turaren mata a jikinka." Dadi ya ce, "To da alasar ne muna zaune a bakin masallaci don na ɗan huta. Wani mai sai da turare ya zo shi ne ya ba mu samfur na shafa a nan. Shanshana jikina, idan ba guri ɗaya ƙamshin yake ba." Ya tura mata jikinsa. Tsabar rashin wayo sai ta shanshana. Tabbas waje ɗaya ne mai ƙamshi. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, "Shi kenan, na yarda da kai." Duba agogon hannunsa ya yi 11 har da 20. Dafe kansa ya yi yana faɗin, "Subhanallah, ashe dare ya yi haka, gaba ɗaya ban je gurin su Inna ba. Kash, aikin nan ya mantar da ni." Murmushi Mami ta yi tana mai ganin da alama aikin Gobe da Nisa ya fara tasiri a kan Dadi, sai dai matsalar yadda abin ya shafe su ne tashin hankalinta. Ta ce, "Tun da dare ya yi kawai ka haƙura, zuwa gobe suna nan lafiya ƙalau. Yau a can ma muka yi rabin yini ni da yara ai." Daɗi ya ji ya ce, "Amman kin kyauta, na san ai sun yi barci, goben na shiga kawai." Har nasa ɗakin ta raka shi, ya yi wanka ya ce ta kawo masa black tea. Mami ta haɗo ta kawo masa, sannan ta koma ɗakin Abdulaziz. Yana nan a yanda yake, inda sabo sun saba ganin sa a some, shi ya sa yanzu suka haƙura. Dadi na ganin fitar Mami ya kira Hajja Fatu, wacce yanzu wayar da ke hannunta ta ci uban ta Momi, iPhone 14 Pro ce. Tunda suka yi sallama bayan ta tura masa da text na bangajiya da ya je gida, take jiran kiransa. Duk daren duniya sai sun yi waya. Dadi jin sa yake matashi sabon jini. Abinka ga mutumin da ya san duk hanyar da zai kalamance mace, don son Hajja Fatu har fisgarsa yake, idanuwansa sun gama rufewa da soyayya. "Hello my hubby, ya ka je gida?" Washe baki yayi yana shafa tumbinsa ya amsa. "Alhamdulillahi amaryata, ina fatan dai kin kwanta, don ba na son a wahalar min da ke." Hajja Fatu ta yi murmushi mai sauti wanda sai da tsigar jikin Dadi ta miƙe yar. Ta ce, "Ai duk gajiya ko wahala ba na jin ta in dai na gan ka. Wani ƙarfi nake ji, ganin ka sau ɗaya ya ishe ni wuni da kwana, bauta kowacce iri ce." Tuni Dadi ya dire tea ya hau jin sassanyar kalamanta, sai da ya ji motsi sannan ya dawo hankalinsa ya ce mata, "Sai da safen idan na zo." Suna gama waya ta kira Gobe da Nisa don ya ce ta kira shi daga ƙarfe 11 zuwa wayewar gari zai ɗauka don ya san aikinta mai zafi ne, sai ana yi ana jin kanun labarai. Malam Gobe da Nisa da yake tun farkon dare yake ban ruwansa da Sahura, cikin dare kuma ya hau kiran shaiɗanunsa yana tura su gurin mutanen da aka ce ya kassara wa rayuwa. Daga shi har Sahura, in ban da hamami babu abin da suke. Kanta a danƙare tsabar dauɗa, kitson duk ya haɗe ko tsagar ba a gani. Gobe da Nisa da yake jin ba ya ita, zaƙwai yake jin ta, kayan Hajja Fatu na aiki yadda ya kamata. Suna tsaka da aiki wayar Malam ta hau ƙara. Tsaki ta Sahura ta ja, tana jin haushin katse sun da aka yi. Don Hajja Fatu ta ce in dai ta yi amfani da maganin da ta bata da safe sai Malam ya yi mata babbar kyauta. Kamar jaki ya tashi daga kan Sahura ya ɗauki waya. Ganin Hajja Fatu ce ya sa ya amsa. Gyaran murya ya ita ce sallama. Hajja Fatu ta yi ƙasa da murya ta ce, "Barka da dare Malam." Gobe da Nisa ya ce, "Barka Hajiya. A yi min afuwa na kira ba shiri," cewar Hajja Fatu. Gobe da Nisa ya ce, "Yarda ta ce ai, ya ake ciki?" Ta ce, "Komai yana tafiya yadda ake so, sai dai Malam ina so a ɗaure wa iyayensa baki, kar su hana wannan auren. Wallahi Malam ina mugun son sa, Gobe da nisa ya nisa yana kallon yadda Sahura take cika tana batsewa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai hana auren nan. Ki dai yi ƙoƙari ki shigo cikin satin nan." Hajja Fatu ta ce, "To gobe zan zo malam." Godiya ta yi masa ta katse wayar. Gobe da nisa ya tashi yana shirin fita. Sahura ta miƙe tana faɗin, "Ba dai halwar za ka shiga tun yanzu ba?" Ko Hobi ba ta yi ba. Gobe da nisa ya haɗe fuska ya ce, "Ƙawarki ta birni ce fa ta kira." Sai ta saki fuska jin Hajja Fatu ce ta ce, "Awo, ahe Hajiya ce." Ta ɗauki rigarta ta zura tana ɗaura ɗankwalinta. Gobe da nisa ya fita. Wanka ya tarar da dauɗa, daman ba a sallar isha'i bare nafila. Shi da sallah sai azahar zuwa magariba. Alƙawarin da ya yi wa aljanun da yake aiki da su kenan. Buta ɗaya Sahura ta yi wanka ta koma nata ɗakin ta hau barci. Gobe da nisa ma ya hau barci, sai wajen 3 ya tashi ya fara kiran shaiɗanunsa. Dubansa yake. Ganin su Baba ba su da wani hali akan auren ya sa bai cutar da su ba, don ya ga bai san ma da zancen ba, kuma ba za su hana ba. A mugun gudu ta shiga falon, tana haki. Jikin Inna Gaje ta faɗa tana kuka mai sosa zuciya. Hoton yadda ta ga Abdul ya zauna daram a zuciyarta. "Ke lafiya, ina Aminin yake? Mai ya same shi?" Azizan Baba ba baki. Ƙara ƙanƙame Inna Gaje ta yi idonta a rufe. Baba ta Bawa ce ta ce, "Menene? Dukanki aka yi?" Kai ta girgiza. Baba ya ce, "Ku ji 'yar jakar uba. Za ki yi magana ko sai na buge ki iye? Ina ta sallama babu kowa. To mene ya razana ki?" Cikin rawar murya ta ce, "Tsoro na ji." Sai Baba ya sa dariya yana faɗin, "An yi sokuwa a nan. Ashe kin fara jin tsoro." Baba ta Bawa ta ce, "Sai a bar wa gobe tun da lafiya ƙalau. Bari na shiga, sai da safen ku." Aziza ta tashi da sauri ta bi ta Bawa. Razana ta fara yi cikin dare. Baba ta Bawa ta tashi tana tunanin anya ba gamo Aziza ta yi ba. Barci take amma kuka take yi tana razana. Addu'a Baba ta Bawa ta shiga yi mata. Da asuba ta ji motsin Baba har ta tashi za ta sanar da shi, sai ta fasa don yanzu sai ya fasa fita sallar asuba akan Azizan Baba. Ƙarfe 6:30 Aziza ta tashi, tamkar mara lafiya. Ta Bawa ta ga ta zuba tagumi, ta ce, "Tashi ki yi sallah kuma ki yi addu'a, akwai zuwa makaranta." Ba musu ta sauko ta nufi toilet. Cikin tausayi ta bi ta da kallo. Baba da Dadi a tare suka shigo. Yana ta zabga ƙaryar aiki ne ya sa shi gaba. Da sassafe yake fita, lokacin da zai dawo duk sun yi barci. Baba ya yi masa addu'a da fatan nasara. Inna Gaje na jan carbi ta Bawa ta ce, "Yaya, jiya fa ba mu yi barci ba." Aziza kwana ta yi razana. Inna Gaje ta ce, "Azizan ke ta Bawa ba na son tsugudidi." Sanin ba za ta yarda ba ya sa ta yi shiru. Su Baba na zuwa bayan an gaisa ta ce, "Malam, ina ga fa jiya Aziza ta yi gamo. Don kwana ta yi razana." Baba ya rikice jikinsa har rawa yake yi ya ce, "Subhanallahi. Ke ƙarya ne, tun Azizan Baba na jinjira nake dafa ta da dafa'i da jalabi. Alƙur'an ƙaryar aljan ya taɓa min jika." Inna Gaje ta ce, "Ni ma haka na ce malam. Kawai kawo wa kai jaraba ne irin na Tabawa." Dadi dai ya kaɗa ƙafafuwansa ya fita don ya bar zancen nasa a tsufa ne ke ɗawainiya da su. Don ya shirya ƙarfe 10 ya je ga Gimbiya Hajja Fatu. Homework ɗin da bata ƙarasa ba ta ɗauko tana dubawa. Ta haɗa kayanta ta sa a jaka. Tana tunanin kalar haukan Abdulaziz. Mungun tausayinsa ta ji. Ganin haukansa ya sanya shi tsirara kamar ba babba ba. Bayan awa ɗaya ya farka. Tuno yarinyar da ta kama shi yana aikata abin da yake yi da yanayin da ta gan shi yake. Babu wanda ya san abin da yake sai Allah sai Bilal. Abubuwan ya yi masa wanda ba zai taɓa yafe mata ba. Na farko, sanya masa karare da ta yi. Na biyu, rabon da Dadi ya mare shi tun yana yaro. Sanadinta aka mare shi. Na uku, ta shigo masa ɗaki ba noticing har ta ga girmansa. Turƙa shi. Da ka san abin da ta ɗauka Abdulaziz da baka tayar da hankalinka ba. "Umma, ai da ni kika ce za a je ko?" Umar autan Gwaggo Maimuna ya faɗa. Maimuna ta ce, "Ba da wanda zan je, dubiya ce za mu je kuma ba kwana za mu yi a Kanon ba." Yaron ya sa kuka jin abin da ta ce. Tun da Baba ya sanar da su abin da ya faru ga Abdulaziz na Azdan suka tayar da hankalin sai sun zo. Gwaggo Aliya ta so zuwa tun washegari. Inna Gaje ta ce su bari su kintsa tun da jikin da sauƙi. Ba su samu damar zuwa ba sai yanzu. Gobe za su tafi su ukun, Aliya, Maimuna da Zainabu. Aliya da Zainabu sun ce su kwana ko ɗaya-ɗaya ne za su yi. Ganin mijin Maimuna Malam Ayuba bai amince ba ya sa duk suka haƙura da kwanan. An yi bikin Lantana da Iro.
Ƙawayen Azizan Baba suna son shiga gidan amarya, amma ƙememe Lantana ta hana su, saboda har da su a yi mata dariya da yarfe a sanda Aziza ta cire mata riga. Su A'in Baba mai kalwa sun yi kewa sosai, kusan kullum sai sun yi hirar Azizan Baba. Duk da suna dokuwa amma akwai soyayya shaƙuwa tare suka taso. Gidan Baba kuwa sai yanzu Dadi ya samu damar sanyawa a rushe shi, a sake musu gini na zamani. Yaran su Gwaggo Aliya ya ɗora a kai don kula da gidan. Duk abin da ke faruwa na sake gini Baba bai da masaniya. Tun tanadi tsaraba irin ta matan ƙauye, dangin su fura, nono, man shanu, cukuɗi, cikui, daddawa, barkono da sauransu. Buhu guda suka cika. Wai nan ma don tafiyar babu shiri, dubiya za a je a dawo. Gaba ɗayansu babu wacce bata yi ƙoƙarin yi wa Dadi da iyalansa alkhairi ba, duk da ba su da ƙarfi, kuma mata ne su masu rauni. Kano. Kamar wanda ake kaɗa masa gange jikinsa har rawa yake don zuwa wajen Alanguburo a kan maganar aurensu. Shi kanshi bai san yadda yake ji ba, ji yake tamkar da jinin Hajja Fati yake rayuwa. Miss call ɗin Hajja Fati ya gani. Hannu na rawa ya ɗauki wayar ya bi kiran. Tana shirin zuwa Ɗanbatta wajen gobe da nisa ta ga ya biyo kira. Ƙayataccen murmushi ta saki tana amsawa cikin sirantar da murya, irin ta riƙaƙƙun zawarawa masu ji da duniyanci. Habibi na, fatan ka tashi cikin ƙoshin lafiya. Cikin rawar jiki Dadi ya ce, ina fatan dai ranki bai ɓaci ba sarauniyar mata. Na je gaishe da su Baba ne. Hmm, yana da kyau ai hakan. Ya su Baban, fatan suna lafiya. Dadi ya ce alhamdulillahi ƙalau suke. Ya mutanen gida? Hajja Fati ta amsa sannan ta ce daman zan fita ne shine na ce za ka zo ɗin kuwa? Ki jira ni gani nan zuwa. Ni fa a matse nake, nan da sati 2 nake so ki tare. Cewar Dadi. Hajja Fati ta fashe da dariya tana riƙe haɓa ta ce ha ha, kai da wuri haka Alhaji na? Dadi ya ce to me za a fasa? Na gaya miki ba na buƙatar komai daga gare ku, kawai ke ɗin nake so kawai. Hajja Fatu ta ji mungun daɗi ya lulluɓe ta ta ce, bari in je in yi maka kwalliya ta, good morning ko, sai ka zo. Wata mahaukaciyar dariya Dadi ya yi, yana jin babu yashi a duniya ya ce to to to, amma ai ko hakan kyau kike yi, ke fa tamkar wahainiya kike sai walwalwal kike yi a ko da yaushe. Bari na hanzarta kafin Baba ya fita. Sallama suka yi, ya zauna yana ta doka murmushi, sai da ya ɓata lokaci sannan ya nufi toilet wanka. Yanzu ya yi sanyi sosai da ibada, sai ya kai wata bai haɗa sauka ba. Abubuwa sun cunkushe masa a ƙwaƙwalwa. Abdulaziz. A daren Abdulaziz ya wanka ya fito yana fargabar kar ta faɗi abin da yake yi. Sai da ya sha maganinsa sannan ya samu ya yi barci. Cikin dare Mami ta zo ta duba shi. Ganin sallaya a ƙasa kuma ya sa night gown ɗinsa farare sol. Ganin haka ya sa ta san ya dawo normal sannan ta tafi ta kwanta. Tunanin abin da ya kai Hajja Fati Borno tsawon sati ba ta dawo ba, kuma ta ce dawowa ba yanzu ba. Hanyar da za ta je wajen gobe da nisa take nema, don dole ta je da kanta. A shirye ya fito tsaf ya nufi ɗakin Dadi. Knocking ya yi sau biyu. Dadi da ya kintsa yana ɓalle lens ɗinsa ya ce zan je boutique. Cikin hanzari Dadi ya ce a'a, ta ya za ka iya shiga irin guraren nan? Ka manta da larurar ka ne son? Abdul ya ce kar ka damu Dadi, zan iya insha Allah. Ina shirye-shirye ne, na san nan da kwana 8 ya rage man na tafi. Dadi ya ce a'a, ai na faɗa maka dole a bar wannan tafiyar har sai mun ga yanayin brain ɗinka. Abdulaziz da ya ji tamkar ana neman hana shi cikar burinsa ne ya marairaice yana faɗin, please Daddy, don Allah kar ka hana ni tafiyan nan. Har booking hotel na yi, na ga komai na school ɗin har apartment ɗinmu. At the end har na samu friend, for the sake of Allah. Idan ka hana ni ya zan yi? Cikin tausayi irin na uba da ɗa, Dadi ya shafa kansa ya ce da alama dai kai da maminka ba za ku ji abin da na faɗa ba. It's okay, shi kenan, Allah ya ba da nasara. Da fatan dai abin yana sauƙi ko? Cikin farin cikin amincewa da Dadi yayi ya ce eh, na gode Dadi. Ya fita. Mami da su Asiya da Aina'u tun asuba suke kicin. Dan yau ta ci alwashin sai an sa masa dinner a mota. Gaba ɗaya ganin gazawar da take shi ya sa ya sauya mata. Sai 7 Bagana ta iso gidan, kasancewar ba a gidan take kwana ba. Samun sun kusa gama aikin ma gaba ɗaya ta yi. Gaishe da Mami ta Mami ta hayayyako mata. Sai yanzu kika ga damar zuwa? Tun jiya na sanar da ke za a yi wa Alhaji abincin da zai samu ya yi dinner da shi bayan na breakfast, amma saboda baki san darajar miji ba shine sai yanzu kika ga damar zuwa ko? Bagana ta ce a yi haƙuri Hajiya, yanda nake zuwa wallahi haka na zo. Asiya wacce ita ce take ɗan goge-goge da miƙo ɗauko Idan an aiki Aina'u ta ɗauki kula ɗin da aka shirya wa Daddy abincin. Kuskus ne wanda steaming ɗinsa aka yi, sai chicken pepper da kuma farar shinkafa da miya, sai kayan salad da aka tanada. An jima Aina'u za ta kai tare da coconut and pineapple drinks da za su haɗa. "Kawo na kai, Baba Asiya," Bagana ta faɗa. Mami ta ja tsaki tana faɗin, "Sai ki ƙarasa haɗa breakfast ɗin. Ke kuma Aina'u shirya dining table yanzu." Ta fita. Da ido suka fita kowa tana sauke ajiyar zuciya. Asiya ta ce, "Allah ka azurta mu ka raba mu da talauci. Ba dan babu ba wannan matar 'yar cikina ta isa ta dinga yi min haka?" Babu wanda ya ce komai sai Allah ya kyauta. To masu saurare, bari mu dakata a nan.